Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka haɗa mu da shi. Dukkanin sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka raba mu da shi. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. To ‘yan uwa musulmi, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi kuma wannan sirri akan fannin mata ne. Yadda yake sirrin matsalar, ana yawan matsalar samun rashin haihuwa da sauransu. Duk da ma dai abun Allah ne, amma dai ai kafin a sauko da cuta sai da aka sauko da maganinta kamar yadda Allah ya gaya. To shi ne dai kamar haka shi ne muka kawo muku wannan sirri shi ma. Insha Allahu za a iya jarrabawa a gani. Shi ne muka ce bari mu kawo muku shi. Shi ma dai kusan yawanci dai in kuka duba a cikin gidan nan ba mu taɓa kawo irin wannan sirri ba, shi ma kamar na fannin wannan ɗin kenan. To shi ne muka ce shi ma bari mu jarraba mu kawo muku shi. Ko da Allah ya sa za a jarraba a gani. Za a ga amfanin abun insha Allahu, kuma za a sha mamaki. Ko da an yi ta yin magani, an yi ta yin magani. To insha Allah wannan ɗin dai in aka yi shi akan daidai kuma aka gwada shi aka gani, za a samu amfanin abun kuma za a ga abun da ake so insha Allahu. Ka san komai Allah ne mai yi. To kuma mun yi tawassali da shi, mun san kuma zai yi ɗin in Allah ya so ya yarda. To wannan hatimi mai albarka kamar yadda ake yin sa, ana fara shi ne a ranar Juma'a. Za a rubuta shi. In aka rubuta shi kamar ƙafa uku haka ake rubuta shi kamar ƙafa uku. To kamar matar da ba ta haihuwa za a iya ba ta shi. Aka rubuta, in aka ba ta kamar ƙafa uku in ta sha, amma fa a ranar Juma'a ake fara rubutu. A ranar Juma'a ake farawa. Misali in aka yi shi ran Juma'a sai a ba ta ta sha. Misali kamar da daddare in an yi rubutun, sai a ajiye rubutun da daddare a wanke a ba ta ta sha. In aka ba ta, amma misali da ruwan rijiya ake son a wanke rubutun. Ruwan rijiya za a ɗebo sai ana amfani da shi. Insha Allahu za a sha mamakin wannan abu in Allah ya so ya yarda. Ranar Juma'a ake yin rubutun. Za ka samu kamar Juma'a bakwai haka ana yi. Daga Juma'a sai Juma'a, daga Juma'a sai Juma'a, ba wai kullum ake yi ba. Daga Juma'a ne sai Juma'a ake wannan rubutun. Kuma da ruwan rijiya ake wankewa. Ana ba ta tana sha. To insha Allahu za a ga amfani. Amma in aka ba ta ta sha, to ba a so a sadu da ita sai bayan awa 5 haka tukunna za a iya saduwa da ita insha Allahu. To in so ya yarda za a sha mamaki, wannan mujarrabin ne, an gwada shi in Allah ya so ya yarda. Dan kamar da muka gaya muku ne, ba ma taɓa kawo muku abu a wannan cikin gida sai an jarraba an gani. Misali mun jarraba mun gani ko da a waje ne mun ga abin ya tashi, to shi ne muke kawo muku. Sai a daure a yi amfani da shi. Kuma kamar yadda muka gaya muku ne, akwai abubuwa da dama wanda za mu yi ta kawo muku su insha Allahu. Ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu za a yi ta kawo muku su ko da ma dai wato mutum bai ji yanayin amfanin, wato misali wanda za a kawo cikin gidan ba, bai ji wanda abin ya yi dangane da shi ba. To insha Allahu dai duk dai abubuwan da kuke buƙata dai in Allah ya yarda za mu kawo muku su. To shi ne ma dai yau muka kawo muku wannan. Ga nan za a iya jarrabawa a gani. Mu dai muna ta roƙon ku dai da Allah duk abin da muka kawo ba wai a ɗauka kawai a ajiye ba. Ana amfani da shi. Ba wai kawai mutum daga ya ɗauka ya ta ajiye sirri a wajensa ba, shi bai yi ba kuma bai bai wani ya yi ba. To mu dai buƙatar mu dai a jarraba a gani. Kawai mu shi ne amfanin sawa ɗin, a gwada a gani a yi amfani da shi. Shi ne matuƙar jin daɗin mu. Ba wai kawai mutum ya ɗauka ya ajiye ba ko kuma mutum ya san ba aikatawa zai yi ba.
Kaga ana ta bugowa waya kaza da kaza kaza kaza. Tambayoyi har su yi yawa ba kuma su yi yawa ba. Misali in aikatawa za ka yi, to wannan ba wani damuwa in ka bugo mana waya ka tambaye mu. Amma akwai wani wanda shi ba aikata zai ba amma ko kuma ba zai aikata a wannan lokacin ba. To sai ka bari in ka tashi aikatawa a wannan lokacin, sai ka kira mu a waya. Amma ba wai za ka aikata a wannan lokacin ba a yi ta kira a waya da waye da waye, ko ba haka ba. Amma fa a yi haƙuri fa, eh, yanayin aikin ne a haka. Wato misali mu dai mun fi so duk abin da muka kawo cikin gidan nan a aikata shi don Allah. Ba wai kawai sai dai kai ta ɗauka kana ta ajiye sirri a wajenka ba. To me amfaninsa kenan? Ka gwada shi ka gani in an tambaye ka, wani zai iya tambayar ka, ka gwada shi ka gani? A'a, ni ban gwada. To ka ga. Sai ka gwada shi ka gani tukunna. To shine mu burin mu kenan, a gwada shi a gani. Shi yasa muke ta yawan kawo muku su. Eh, to da Allah 'yan uwa a jarraba dai a gani, gashi nan dai mun kawo muku su. Allah ya shige mana gaba. Ya Allah Ubangiji Allah, dukkan al'amuranmu Allah ka shige mana gaba. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalamukal bil haqqi rabbil arshil azim. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa dalliq bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. 'Yan uwa, a nan za mu bar ku haka sabida kar mu cika ku da surutu da sauransu. Duk da ma dai abubuwan da muke ta gaya akan amfaninmu ne gabaki ɗaya, akan amfaninmu ne gabaki ɗaya. To ya kamata da Allah dan Annabi wannan fa wallahi ku jarraba ku gani. Wannan ba ma kokwanto a kansa. Dai an yi, in dai an yi wallahi ba ma kokwanto a kansa. Dan Allah dan Annabi, ko kai matarka ce ba ta haihuwa ko kuma wani ɗan ko kuma wata ƴar uwarka, dan Allah dan Annabi ku jarraba ku gani. Eh, dan Allah a jarraba wannan sirri a gani mai albarka. In sha Allahu za a sha mamaki akan wannan sirri. Eh, ya kamata duk abin da muka kawo dan Allah ana jarraba a gani. Muna jin daɗi wallahi. A bugo mana waya a ce eh malam gashi gashi gashi. Aiki mun gwada yayi alhamdulillah, to masha Allah. Mun gode Allah. Mun bar ku lafiya. A huta lafiya.